Wani abkara urban atraba. Kawai wannan mata sai ta dinga tsalle tana rawa, ta dubi jikinta ya nannaɗe kamar tsohon tabarma. Aka ce za a dawo da shi budurwa, ta ce a'a, yanzu ne zan zama budurwa? A duban jikinta tana mamaki, in ban da Allah ba zai iya haka. Kaga mu'jizar kawai na manzon Allah kenan, ina sa yawa. Manzon Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda ba sani ba su je su ta rikici da sauransu. To ai in an samu manduki akwai mafhumi, in an ce manduki akwai mafhumi. Don mutum ya ce maka daɗin abin ni ba shege ba ne, ai ya ce maka shege ne, ba wai sai an fassara ba, in dai ka san ma'anar da yake nufi. Daɗin abin ni ba matsiyaci ba ne, to ai ya ce maka matsiyaci ne. To manduki kenan da mafhumi. To haka maganganun manzon Allah yake. Aiki irin na manzon Allah ba mai iya kwaikwayonsa, aiki irin nasa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ƙarfi na jiki ma ba wanda ya kai shi. Ƙarfin imani dama an riga an faɗa maka, tun yana ɗan shekara 2 da aka zaga zuciyarsa aka cusa hikima da imani. Mala'ikan Jibril ya ce a auna shi da mutum 10, aka auna shi rinjaye mutum 10, aka ce a auna shi da 100 ya rinjaye su, a auna shi da 1000 ya rinjaye su. Daga nan aka ce kai, ƙyale shi, da za a auna shi da al'ummarsa duk ya fi shi. To kaga imaninka, duk ƙarfin imaninka ba kai annabi Muhammadu ba, saboda imani ne bai da inuwa. Ai ina jin ai inda rashin imani yake tabbata ai zuciya ne. Idan zuciya da hayaniya, rashin imani sai zo. To manzo Allah duk an cire hayaniyan a zuciyarsa gaba ɗaya, shi yasa ya zama shi kawai haske ne. In ya shiga duhu ba za a ga inuwa ba, saboda haske in ya shiga ko ina shi ake gani ba. Shi yasa idan aka yi fana'i cikin manzon Allah ba a ganin komi sai manzon Allah ɗin, saboda haske. Kaga aikinsa in aiki ne na jiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in an tuna lokacin da aka zo gazwatul Ahzab, da kafirai suka tattaro junansu su wajen 12,000, suka ce a zo Madina dai a tumɓuke manzon Allah da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Suka zo, manzon Allah ya ji labari, lokacin musulmai sun ce mutum 3,000 ba, ga mutum 12,000 sun zo. To Allah bai ce mutum 3,000 su fuskanci mutum 12,000 ba. Sai ya tattara sahabbai yana ce musu, ku ba mu shawara za a yi. Ya Rasulullah, ina da shawara. Me shawaran kai? Ce shawara na, mu a Farisa idan irin wannan aiki ya zo, abinda mukan yi, mukan kewaye garin ne mai rami mai zurfi yadda ba wani wanda zai iya shigowa balle ya haɗu da mu. Muna jan su yana ce in ya gaji a koma. To nan Madina mun yi sa'a, gefe ɗaya akwai Uhudu, gefe ɗaya akwai ir. Don akwai dutse guda biyu a Madina, yadda Uhudu ne yake wancan ma haka yake, tsawon su ɗaya. Gefe ɗaya kuma dabino ne. Kaga gefe uku mun samu amana. Doki ba zai iya hawa kan Uhudu ya gangaro ba, a wannan dutsen ma ba zai iya ba, nan kuma dabino ne, ba za a bari ya shigo ba. To da haka gefe ɗaya mu je mu haƙa rami mu kewaye. To shine aka je ana handak, wanda ya je Maka zai ga masu hamsu masajid da ake ziyara da, ko da ke sun rushe su yanzu sun mai da guda ɗaya. To wai a nan wurin ne Salman Farisi, manzo Allah ya ce to tun da kai ne mai ba da shawara kan harkokin yaƙi, to ka zauna kusa da ni. Sai kawai yamansa za ka ga hemomi guda biyar ne a wajen. To nan ana cikin haƙa rami, an haƙa mutane ƙafa goma goma, kai ka haƙa nan zuwa nan, ka haƙa nan zuwa nan, ka haƙa zuwa nan. A cikin waɗanda aka ba su, sai wasu suka samu wani dutse. Duk iya abin da za su yi su fasa dutsen ya gagara. Kowa iyayensa ya gagara. Duk wani sahabi mai ƙarfi da aka kira shi ya fasa dutsen ya gagara. Sai to wannan dutsen dai sai dai mu kai shi ƙara wajen sai na Rasulullah. Ana kaiwa wajen manzon Allah. Manzon Allah ya zo, a bani gatari. Da ya bugi dutsen sai aka ga wani haske bal ya haskaka wurin gaba ɗaya. Sake doka na biyu, haske ya haskaka wurin. Na uku sai ya fasa dutsen da ƙarfinsa. Sai manzon Allah yana dariya yana cewa kun ga haske uku ko ba na dariya ba? Sai hasken farkon nan ai da na buga Allah ya nuna mun musulunci ya kai Farisa, na biyun nan ya kai Masar, ya kai kaza. Sai munafikai suka koma gefe ɗaya suna cewa ka gan shi, mutumin da yake tsoron mutum 12,000 yana cewa ai musulunci ya kai Farisa. To kaga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iyawa. In wajen bin Allah, Allah ba ya gafarta masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara